A cikin watan Agusta aka kafa hukumar tace fina-finai ta farko a Najeriya ƙarƙashin dokar gidajen sinima ta ƙasa. Dokar ta tanadi ƙa'idoji guda huɗu. Ta farko, ba za a buɗe sinima ba sai da izinin hukuma. Ƙa'ida ta biyu, kafin a nuna fim da fosta sai an miƙa su ga hukumar tantancewa. Ita kuma hukumar tana da damar amincewa, sokewa ko kuma buƙatar a cire wasu ɓangarori saboda dalilan da suka saɓa tarbiyya ta gari, ko bayyana adawa da gwamnati, ko suka ga wani addini ko ƙabila, ko kuma dai wani abu da zai iya kawo tashin hankali. Ta uku, dokar ta baiwa gwamnati ikon naɗa masu tace fina-finai da kuma sa ido kan sinimomi. Ta huɗu kuma ta ce gwamnati na da iko da lokaci da kuma wurin da za a iya nuna fim ko liƙa fasta. Hakan na nufin gwamnati za ta iya hana nuna fim a yankunan karkara ko kuma lokutan da ake wasu bukukuwa na addini. Dokar ta kuma tanadi hukuncin tara, soke lasisi da kuma ɗauri a kurkuku ga waɗanda suka saɓa waɗannan ƙa'idoji.